Mutum da Duniyarsa, kashi na 12. Alhamdulillah, alhamdulillah. Belin Abdul marubuciya, yayin da Mamar Jole ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Shirye-shiryen tafiya gasar su Jidda da ya kan kama. Duk da wannan hidima da ake yi dai, Abba bai san da komai ba. Rabon shi da gidan kuwa wata 4 kenan, kuma yana nan a garin, babu inda ya je. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 12 za mu ci gaba da yi. Ganin ya rage saura kwana 2 su Jidda su tafi ne, Uncle Yahaya ya je har gida ya same shi akan maganar tafiya. A harabar gidan ya iske su Khalifa suna ƙwallo, inda suna kallon su suka ɗauki kai suka ci gaba da ƙwallon su. Murmushi Uncle Yahaya yayi ya ƙarisa gare su tare da faɗin, "Kuna lafiya yara na?" Cike da rashin kulawa suka amsa masa suna ci gaba da ƙwallon su. Ya ce, "Allah ya kyauta," Uncle Yahaya ya faɗa ya kamo hannun Khalifa domin tambayarsa. Amma sai yaron ya yi azamar janye hannunsa yana ɓata fuska. Uncle Yahaya bai ce masa komai ba, yake tambayar su abbansu yana nan ne? Munir ne ya amsa masa da eh, amma Hassan da Hussein da Khalifa tuni sun koma kan hayaniya akan simbol. Haka Uncle Yahaya ya ƙarisa ciki yana tausaya wa yayansa akan waɗannan yara marasa tarbiyyan ɗin. A cikin ma Hajiya Hindu ne take ta yatsine yatsinenta ita kaɗai, tana ta masa rashin kunya, tana shirin cewa Abba baya gida, sai gashi ya fito saboda jin muryar ɗan uwansa da yayi. Ya fito domin su gaisa dan yayi kewan ɗan uwansa kam. Zama yayi suka gaisa, Uncle Yahaya yake faɗa masa abin da ke tafi da shi. Abba ya kalle shi rai a ɓace ce, "Yahaya kenan, ka ce min dama wannan shine dalilin da yasa kuka kashe mata aure?" Uncle Yahaya yayi murmushin takaici ya gyara zamansa. "Yaya, ba wannan maganar ce ta kawo ni ba, ni yanzu amincewarka kawai da addu'arka muke da buƙata. In dai amincewarsa ake da buƙata, ai da tuntuni za a faɗa masa, ba sai da lokaci ya ƙure ba." Hajiya Hindu ce ta yi wannan magana tana gatsine gatsinen fuska. Murtuƙe fuska ya haye tare da cewa, "Ya isa, uwar munafukai," haɗi da watsa mata muguwar harara. "Kin ji na saka ki a zancen nan ne? To ki fita daga idona, ki sani maman Khalifa bana yi da ke. Ki kama kanki, ba huruminki ba ne, bare kuma ban kasa da ke ba bare ki shiga. Idan ina magana da ɗan uwana, magana ne na ƴan uwa, kar ki kuskura." Harara ita ɗin ma ta watsa masa haɗi da barin falon tana jan tsaki, shi ma dogon tsakin ya ja tare da zabga mata harara. Amsar da bai tsaya ji ba kenan ya fice. Abba ne ce, "Mamaki kake bani ya haya, yanda ko kaɗan ba ku shiri kai da Hindu. Na san duk dai ba zai wuce ya gana ce take hura wutar ƙiyayya tsakanin ku ba a kullum. Tamkar kuna ganin hannun juna." Uncle Yahaya ya taɓe baki ya ce, "Ni na tafiya ya sai wani lokaci." Bai sake bi ta kan Abba ba. Daga wannan rana suka ci gaba da shirin tafiya ƙasa mai tsarki. Jirgin su zai tashi ƙarfe 9 na daren yau. Alhamdulillah, ni ma bara in je in haɗo tarkace na da sauri, kasancewar yanzu na ga ƙarfe 4 ya kusa. Sai mu zo mu tafi ƙasa mai tsarki, garin manzo. Allahu akbar. To wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa, aka ce ya dace ya gyara abinsa. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdul, Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. To wai ma me kuke tunani ne zai faru tukunna? Kuma dai me, ku kasance da taskar ɗan Hamza. Allah ya yi da har na fara kewarki tun ma da rana. Harara Zara ta zuba wa Walida mai magana, inda ta ɗauki kwandon wanke-wanken da ta gama ta nufi kicin. "To uwar iyaye, ke ma ke kaɗai ne kike kewar ta kenan?" Dariya Umma da Jidda da suke zaune kan tabarma ɗaya suka yi. Umma ta janye tana janye albasar da take yankawa wadda za su ci awara tare da faɗin, "Oh ni Hawwa'u. Wallahi Zara, yanzu kin zamo fitinanniya, jarababbiya wallahi. Wannan hararan da kike matan ai sai ki sa ta ruɗe ta tsunduma a cikin rijiya." Ai kuwa Zara, Zara, kai Zara kam yanzu kam ta zamo masifaffiya. Daga can cikin kicin Zara ta ce, "To yanzu ke dan Allah Jidda, yaya Jidda da abin haushi, ina ma laifi ta ce mun fara kewarki, amma wani hadda wani warewa wai ta yi kewanki tun kan ki tafi. Kishi ne kenan dai yanzu kike yi da autana." "Eh, haba Zara," cewar Umma da ta magana tana dariya. "Umma ki barta, ai zan rama wallahi." Zara da Jidda suka sa dariya. Yayin da Walida ta kwaɓe fuska tana dangwarar da gugan hannun da ke hannunta, ta dawo kusa da Umma ta zauna tana kumburo baki. Su auta da kishi. Jawo ta Umma ta yi jikinta, ita ɗin ma tana danne dariyarta da ƙyar saboda bakin da Walida ta kumburo. "Kin ga autana, ki bar su kin ji, zan rama miki, ni ma ba zan bar sa ta kwana.
Zan bar ta ta kwana da mu ba. Yauwa Umma, shi yasa nake son ki. Haba Jidda ta riƙe tare da faɗin, to mu tsinto mu aka yi kenan madan, wato umman kinnaki ne ke kaɗai. Maganar da Walida ta yi gwalo inda ta yi musu Jidda kai. Gwalo Walida ta yi musu yayin da Zara ta kai mata dundu. Umma ta tare, Allah Zara ke dai wallahi kin cika fitina da masifa. Kar ki dokar min yarinya, in kika da ke ta zan rama mata. Ban san me yasa kika zama muguwa ba yanzu kwanan nan. Jidda ne ta yi magana. Wayo, in ji Umma. Haba haba haba, Jidda ta ce, Umma har ma da faɗin Allah baki san me yasa Zara ta zama muguwa haka ba. To shikenan, to ki da ke ta ki gani dan Allah. Umma ta yi magana yayin da ita ma ta sauya fuska. Yaya Jidda ki bar su, ba dai ware mu aka yi ba, kina barin gidan nan ne ma zan tafi gidan uncle, gidan uncle zan koma na yi zamana. Haba dai yan matan Umma, wasa fa muke muku. Umma da Walida suka haɗa baki wajen magana, dariya dukansu suka sanya. A haka suka ci gaba da hiransu har bayan isha'i, bayan gama cin awara ne. Daga nan ko su Jidda ta hau shiri don Uncle Yahaya ya kira Umma ya ce ta shirya, Malam Mustapha zai zo ya ɗauke su. Ƙarfe 8:30 suka tattara, sai gashi ya zo. A lokacin kuka ya tashi a tsakaninsu, inda Umma dai tana dai dannewa ne kawai. Duka duka dai suka mata rakiya zuwa airport. Shine karon farko na zuwan Jidda airport a hankalinta, don haka suka a rayuwarta kai da ahalinta zuwansu na farko kenan. A haka suka ta zuba ƙauyanci, Jidda tana ta kalle-kalle, amma dai bata ce komai ba sai dariya da take yi musu ita da Unkul Yahaya da Malam Mustapha. Sai da kuma aka fara shelar tafiyar matafiya jirgin Saudiya sannan jikinsu ya yi sanyi. Su Zara aka fara matse hawaye, suna ji suna gani aka kira sunan Jidda a bayan na Unkul Yahaya da Malam Mustapha. A ɗarare ta shige jirgi, ga tsoron da ke kama ta kuma da ya mamaye zuciyarta. Addu'a ta ci gaba da karantowa, inda Allah ya taimake ta kusa da wata mata wanda ta kasance mata ga Malam Mustapha, wadda wayo Allah, Malam Mustapha ya nuna mata wuri ta zauna. Cikin kankanin lokaci sabo shiga tsakanin matar ɗin da Jidda. Matar ta kasance mai yawan fara'a, da taimakonta Jidda take wasu abubuwa ta rage kewan yan uwanta kuma. Ubangiji ya sauke su lafiya inda jirgin su ya sauka a Jidda. Ita dai Jidda tana ta tsarkake sunayen Allah a zuciyarta. Lallai duniya akwai ababen kallo kuwa in kana da rayuwa. Baki ɗaya sai kawai ta koma cikakkiyar baƙauyiya zam. Shi kansa Unkul Yahaya sai tsarkake Allah kawai yake a zuciyarsa. Yau gashi sanadiyyar ɗiyar shi ya zo inda bai taɓa tunanin zuwa ba, don shi bai taɓa zuwa Makka ba. Jiya yana ƙara ƙaunar Jidda har ƙasar ransa. Wato zumunci babban abu ne wanda mutane suke wofintar da shi bisa ga son zuciyarsu. Da mutane za su san abin da yake cikin zumunci da muhimmancinsa, da ba za su daina watsi da shi ba. Babu abin da zai ce wa Allah sai godiya. To wannan kenan, ni ma dai nan zan ci awaran nan. So don haka Zara da Jidda, ina jiran awarana. Wannan daga ɗan kenan daga littafin Mutum da Duniyarsa kashi na 12. To wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, abin da ya ba wa Jidda mamaki shine ashe matar da suka haɗu a jirgin nan tafiyar su ɗaya da ita. Sai da suka shiga mota tukun ta zo, motar da ta zo ɗaukan su suka shiga, ita ma Jidda ta shiga ta tarar da ita. Da murmushi matan ta yi mata ta ce, kin yi mamakin gani na ko? Na ɓoye miki kaina ne don kawai in baki mamaki. Fiskan Jidda kunshe da mamaki, da murmushi take faɗin, ai ko anti kin bani mamaki, na gode kuma. Dariya suka yi wadda ta sa Malam Mustapha kallon su. Jidda tun ɗazun dariya dauriya kawai take yi saboda maza, amma yanzu ga ta kusa da wata. Zaman su kusa da ita ne kawai yasa ta yi ƙasa da kanta tana karanto sunayen Allah saboda neman sauƙi da sassauci da kuma ƙarfin zuciya. Ku fa mata inda kuke matuƙar burge ni, saurin sabo gare ku da kuma san sakewa da juna, cewar Malam Mustapha idan na kan matarsa. Matan ta yi murmushi cikin wani salo mai nuna tsantsar so da ƙauna ta ce, shi yasa kuma zumuncinmu yake da ƙarko ba. Jidda dai da su Uncle Yahaya suna jin su. A haka suka ƙarisa birnin Makka. Suna isa birnin Makka a wani kasaitaccen waje wadda Jidda ke kyautata zaton hotel ne, yana da matuƙar girma, wadda ya ɗauko su ya yi musu rakiya har ciki inda aka tanadar musu masaukin su na mata da na maza. Abin da ya ƙara burge Jidda sosai ita ce ita da wannan matan ɗaki ɗaya aka ba su, matan Uncle Yahaya da Malam Mustapha ma ɗaki ɗaya aka ba su. Gabaki dai Jidda ta kasa cewa komai game da haɗuwar ɗakin ɗin, sai dai kalle-kalle take. Matan ta yi murmushi ta kalle ta, duk da ni ma wannan ne zuwa na na farko Saudiya, Na lura kin fi ni ƙauyanci, ƙanwata. Hannu Jidda ta sa ta rufe fuskanta saboda kunya. A haka ta ce, "Anti, abin ne akwai ƙayatarwa da kyau gaskiya. Gaskiya, haƙiƙanin gaskiya, mahaifar manzon Allah ta haɗu ko ta ina, ta fiye duk yadda za a faɗa maka sai ka gani. Duk iya hasashenka sai dai ka yi hasashenka, amma tabbatarwa kuwa sai ka zo cikin ta ka gani. Ke dai ki bari ƙanwata, inda nake jin bayani wani abu sai ka je birnin Madina. Gaskiya ne ƙanwata, Allah dai ya sa mu dace. Yanzu ki je ki wanka tukunna." To anti. Sosai da sosai Jidda take jin daɗin kasancewa da matar ɗin, duk da dai kasancewar ta ‘yar gayu, hakan bai sa ta nuna ta fi Jidda wasu abubuwa ba. In gashi kuwa a girme ta girme ta, domin ko yayarsa Anti Nafisa ma wannan za ta girma, amma za su iya yin sa'a da Anti Zulai ko kuma ta girme ta. Anti Zulai ta girme wannan ɗin. Ƙanwata, muna tare na tsawon awanni da yawa amma ba mu san sunan juna ba. Sunana Siyama, matar malamin ku Mustapha kenan. La sosai da sosai Jidda ta zaro ido tana kallon ta. Anti, dama ina tare da matan malam ne ban sani ba, amma gaskiya kina da matuƙar kirki. Dariya sosai Siyama ta yi. To masu sauraro, da fatan dai kun gano wace ce ita ɗin Siyama. In fa ba ku manta ba, ƙanwar Aliyu ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kafin ta ce, "Ƙanwata, kina da abin dariya, ya sunanki?" "Sunana Jidda anti." "Masha Allah, ashe ma mama na ce ke ɗin." Murmushi kawai Jidda ta yi, bata sai mata komai ba. Kasancewar Siyama da Jidda suna tare ne, sai ya ɗauke mata kewar ‘'yan uwanta da ummanta, duk da dai a ƙasan zuciyarta tana begen su. Nan da nan suka saki ciki da juna. Hakan ne ya ba wa Malam Mustapha da Uncle Yahaya mamaki. Washe gari Malam Mustapha da wasu manya-manyan malamai na Najeriya da suka zo Jidda, waɗanda suke cikin mahukunta da kuma tantancewa ne suka zo. Abin da ya matuƙar ba wa Jidda mamaki matuƙa kenan, domin ta ɗauka su kaɗai suka zo, ashe abin har da manya-manyan malamai da kuma wannan malami da ta taɓa gani a Abuja a taron ƙarawa juna sani da aka yi, wato Malam Abdulra'uf. Jikinta ya fara tsuma ganin maza ne duka a ɗakin ɗin, ita kaɗai ce mace. Haka kuwa tana karanto addu'ar da ya zo bakinta don neman ɗauki. Sauƙin abin da ya nesa da su za ta zauna, duk da esin da ke wajen sai zufa take yi. Malam Abdurrauf ne kawai ya lura da halin da take ciki, da ke ya san matsalanta. Ya tausaya mata matuƙa. Tambayoyi aka mata domin ƙara tabbatar da nagartanta da kuma fahimtarta, inda ta yi kuskure su mata gyara, su nuna mata yadda za ta yi, inda bari an ta faɗa daidai a mata jinjina. Wurin da ke buƙatan ƙarin bayani su mata ƙarin bayani akan abin, duk yadda abin zai iya kasancewa sun mata bayani yadda gasan zai kasancewa, kasancewar a cikin Larabawa suka zo, tare da yi mata addu'an neman dacewa. Jidda ta samu nutsuwa sosai, ta fahimci komai. Ganin yadda take ciki ne yasa Malam Abdurrauf ya je ya yi addu'a, ya tofo, ya yi tofi ya bata, inda kuma bata fahimta ba suka ci gaba da mata bayani har zuwa wannan lokacin da ya ga yanayin da take ciki a takure ne ya tashi. Malam Abdurrauf ya yi addu'a sosai, ya jima, inda ya sa a ruwa ya bayar aka bata ta sha. Kafin nan ta ƙara samun nutsuwa na zaman wajen, ta ci gaba da fahimtar abin da ake yi. Bayan sun kammala zaman ne aka yi hotuna kafin su fito suka rankaya zuwa masallaci. Nan take Jidda ta fara hawayen farin ciki ganin ta a babban masallacin Ƙaba. Tashin farko addu'an da ta fara yi shine na shirya wa mahaifinta, sai kuma addu'a wa ummanta, sai kuma Uncle Yahaya na gaba. Addu'anta na huɗu kuwa ‘yan uwanta ne ta ɗora da fatan Allah Ubangiji ya ba su mazaje na gari, ita da ‘yan uwanta da kuma sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. Babbar masallacin Ka'aba da suke ciki ba su bar wurin ba sai da suka yi sallar la'asar kafin su wuce inda suka haɗu da Siyama da Uncle Yahaya. Wannan kenan Mutum da Duniyarsa kashi na 12. A yau dai su Jidda sun cika kwanaki 2 a Saudiya, kuma ranar ce ta kasance ranar musabaka, ranar da kowace suke nan. Dukansu suka zo inda aka tattare su zuwa birnin Riyadh inda taron zai gudana kenan. Duk yadda zan fasalta muku abin da yadda aka ƙawata shi ba za ku fahimta ba sai kun gani. Gashi lokacin kuma babu wata babban waya a hannuna bare na muku bidiyon abin, to ku kiyasta a ranku. Taro ne na matuƙar tarin taurarin al'ummar musulmai, wadda idan ka ga wannan taro dole ne sai ka ji ya burge ka, kuma dole ƙwalla ta cika idanunka. Addinin Islama kenan, addini mai nagarta, addini mai aminci, addini mai salama. Duk wanda ya tsinci kansa a cikin addinin Musulunci to ya ƙara godiya ga Allah. Jidda da ta kalli mutanen da suke wurin kuma ta kalli baƙaƙen fata ɗin ‘yan kaɗan ne.
Sai ka yi duba na tsanaki za ka iya zaƙulo baƙaƙen fata, domin babu yaren da babu a wurin. Haka zalika babu yaren da ke tashi a wurin illa Larabci. Jidda mata su kuwa matan an killace su a cikin gilashi ta inda za ka iya kallon abin da ke gudana a wajen. An yi musu abin da za su rinƙa jin maganganun mutanen waje, babu ruwansu da mazan ɗin. Hakan ba ƙaramin farin ciki ya sa Jidda a ciki da nutsuwa ba, duk da dai tsoro na ciki a ranta. Idan ta dubi yaran Larabawan nan da yadda suke bugo Larabci, sai ta ji mugun tsoro. Tunani take, anya za ta kai labari a wannan gasar kuwa? A ƙasashen Afirka baki ɗaya kusan ƙasashe biyar ne suka halarci taron, duk yankin fararen Larabawa ne da kuma ɗaiɗaikun ƙasashen Turawa. Tun Jidda tana ɗari-ɗari da 'yan matan da suke kusa da ita, har ma suka saki jiki suka ja ra'ayinta ta fara tanka musu, duk da dai larabcinta bai kai nasu ƙwarewa ba, amma tana iya ƙoƙarinta. Tuni hira ya ɓarke tsakaninta da su waɗanda suke gefenta, wata mai suna Ummu Sulaimi, sai hotuna suke wa juna. Duk da dai bata taɓa damuwa da rashin waya a rayuwanta ba, sai a yau ta ji takaicin waya. Ina ita ma tana da waya, da ta ɗauki hoto saboda tarihi. Tunaninta ya katse ne jin an riƙo hannunta. Ɗago kanta ta yi ta kalla, Anti Siyama ce. La Anti Siyama, in ke ce? Take Anti Siyama ta mika mata wata haɗaɗɗiyar waya, wayarta ne. Anti, me ya faru? Na ajiye miki ne? A'a Jidda, na baki ke ma ki hoto ne ko dan saboda tarihi. Godiya ta yi mata sosai, ba ƙaramin murna ta yi ba. Take ita ma ta juya suka fara ɗaukar hotuna, suna ta cikin jin daɗi da hotunansu. Suna tsakiya da hotuna da hoton sharholiyarsu suka ji wata zazzaƙa da daɗa sassanyar murya ta fara jan karatun Alƙur'ani mai girma wadda ya daki kunnuwansu. Dukkansu a tare suka sandare haɗi da juyawa suka kalli wajen. Duk hankalinsu ya tafi wajen, shi ya sa ma ba su san wainar da ake toyawa ba. Mamaki, al'ajabi tare da ban girma mai matuƙar girma ne ya kama Jidda ganin mamallakin wannan muryar da yake fitowa ta cikin jinsin baƙaƙen fata ne irinta. Nan ta shagala da kallonsa da kuma sauraron karatunsa da ke ƙara mata nutsuwa. Bata ma san lokacin da ta fara bidiyo rekodin nasa ba kamar yadda sauran mutane suke masa. Waje ya yi tsit, baka jin sautin komai sai na fitan muryar Malam Sheikh Aliyu Abdurrauf Maina. Abin gwanin burgewa, abin gwanin daɗi, abin gwanin farin ciki, abin gwanin nishaɗi, abin gwanin alfahari ga duk wani mai alaƙa da wannan taro da kuma mai alaƙa da baƙin fata. Sai da Malam Aliyu ya kai ƙarshen Suratul Ahzab ya dakata tare da share ƙwallon da ya cika masa ido, saboda yana karanta surar ɗin yana kuma fassara abin da surar ta ƙunsa. Haka zalika yana cikin masana duniyar ilimi, masana na duniyar ilimi suna sauraron sa da fashin baƙin da su ma suke a zukatansu na surar, wadda ɗaiɗaiku ne kaɗai ba su zub da hawaye ba. Sai da ya ja doguwar addu'a kafin ya koma mazauninsa. Mutane da dama sun ji muguwar ƙaunarsa ta shige su, ya burge su. Mahaifinsa shi kaɗai ya san yadda yake ji a duniyar nan. Ɗimbin ƙaunar wannan ɗa nasa Aliyu da yake ji, dukkanin burinsa akan ilimin ‘ya'yansa, Aliyu ya cika masa komai. Taro ya ci gaba da gudana bisa bigiren yadda aka tsara da yadda mutane suka taru. An fara gudanar da gasa cike da nutsuwa. Waje ya yi tsit, baka jin komai sai sautin karatu da kuma gyaran su da gyara da Aliyu, Malam Aliyu ke cikin malaman da za su yi gyara a ciki na yaran da suke haka. Yana cikin manyan alƙalan gasa lokacin da aka ambaci Najeriya sosai da sosai cikin Jidda wani irin kululululu ya juya. Da ƙyar ta iya jawo numfashi ta karanto addu'ar neman samun nutsuwa haɗi da miƙewa ta tako zuwa inda za ta zauna aka nuna mata. Tun da ta fito ya kafe ta da ido yake kallonta ta ƙasan ido. Tashin farko ya ba ta maki 100 bisa tafiya da nutsuwarta a ɓangaren hankali da nutsuwarta. Ta ƙariso wajen da aka nuna mata yana kallonta. Amma fa idan ba ka nutsu ba, ba za ka fahimci kallonta yake yi ba, sai ni da na fahimta da shi da yake kallon. Mutum da duniyarsa kenan, Bilin Abdul, yayin da ta rubuto muku shi, Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Kyautarwa ga mutan Nijar, sadaukarwa ga mutan Najeriya. Cikin harshen Larabci Balarabin malamin ya fara mata tambayoyi kafin ya bata izinin tsunduma ga cikin abin da ya ajiye su.
Take aka zaɓo mata sura cikin Alƙur'ani mai girma, tunda ta ce ta sauke hadda ma kuma ɗan abin da ba a rasa ba ne ya rage mata. Aliyu ya ɗauke kansa kamar ƙasa ta buɗe ya shige yake ji, domin kallonta kawai da yake yi yana sauraren su ne. Jin yadda Sheikh Muhammad Ali ya tabko mata sura ya ɗago kai. Jin suran da Sheikh Muhammad Ali ya tabko mata ne ya sa ya ɗago kai ya kalle shi ya kalle ta, ya sadakar cewa sun faɗi kawai, yana dai ayyanawa shi kenan sun faɗi, domin shi bai ma taɓa bai tabbatar da cewar yarinyan za ta iya wani abin ƙwarai ba, saboda yanayin sanyinta da ya gani ya yi yawa. Tunaninsa ya katse ne daidai lokacin da ya ji nitsatsiya, sassanya, zazzaƙa, tattausar muryarta mai zaƙi kamar zuma ta fara karatu cikin Suratul Furqan kamar yadda aka ambato mata sura. Wani irin sanyin daɗi da nutsuwa da farin ciki ne ya ratsa zuciyar Malam Aliyu. Limshe idanunsa ya yi ya ci gaba da fassara duk ayan da take karantowa daki-daki. Guri ya yi tsit, ita kaɗai ake sauraro, ita kanta Jidda, kanta na ƙasa ba tare da ta ɗago ta iya kallon kowa ba, karatunta kawai take. Idanuwanta na zirarar da hawaye, bata tsaya ba sai da aka dakatar da ita aka ƙara ɗauko mata wata sura. Hawaye ne take sharewa, jikinta na ci gaba da tsuma, ta fara karanto surar da aka ɗauko mata. Nan ma sai da ta yi nisa aka ƙara tsaida ita aka ƙara ɗauko mata Suratul Muɗaffifin, inda aka ƙara maida ta Suratul Ma'arij. Yanzu kam dai Jidda sosai da sosai kuka take yi saboda Suratul Ma'arij da take karantawa akan abin da take magana na azaba ga waɗanda suka bijirewa gaskiya da ni'imar Allah, ga masu riƙo da gaskiya, tsoratarwa da kuma ranar hisabi da kuma sakamakon da kowa zai karɓa. Sai da ta kai ƙarshen sura aka sake mai da ita sura ta daban. Wata surar nan ma ta ƙara yin nisa aka sake dawo da ita Suratul Ibrahim, tana yi tana sharar ƙwalla aka sake mai da ita Suratul Ali Imran. Cikin Suratul Ali Imran sai da ta yi nisa, hankicif ɗin gabansa ya miƙa mata ta ƙofar gilashin da yake setin tsakaninsu wadda ya raba tsakaninsu. Karɓa ta yi yayin da idonsu ya shige cikin na juna, gaban ta yi wani mugun bugawa, da sauri ta janye idonta tana jan numfashi da ƙyar. Wani irin ƙamshi mai daɗi da sanyi ne ya daki hancinta lokacin da ta kai hankicif ɗin kusa da fuskarta. Limshe idanunta ta yi ta furta masha Allah, sai da ta goge fuskanta fes da hawayen nan na ci gaba da zubowa kanta, miƙa masa, ya girgiza mata kai tare da ɗauke kansa. Leɓɓanta ta furta jazakallahu khairan, ya amsa da amin shi ma a saman leɓɓansa yana kallonta ta gefen ido. Take suka fara mata tambayoyi kan abubuwan da suka shafi addini, har ma cikin wasu littattafai na daban-daban na addini. Cikin amincin Allah kuwa ta ba da amsoshi yadda ya kamata. Duk sanda Sheikh Aliyu da Jidda idansu ya haɗu sai sun ji wani abu. Duk lokacin da ya mata tambaya kuwa to sai idanunsu ya haɗu cikin na juna da kowanne, sai dai kowanne ya saurin janye nasa. Daɗi ne ya cika wakilan Najeriya irin su Malam Abdurra'uf da manyan malamai da kuma sarkin musulmai da manya-manyan malaman Najeriya da suka halarci taro saboda jin yadda Jidda take amsa komai daki-daki. To ya Allah, ga mu gare ka. To ‘yan uwa, kuskuren da dai muka yi a ciki sai mu ma a yi mana gyara. Kuskuren da aka samu daga gare ta ƙalilan ne waɗanda ba a rasa ba saboda ɗan adam ajizi ne, kuma ƙur'ani. Bayan gamawa da Jidda ne aka ci gaba da kiran ɗalibai daban-daban daban har aka kai ga lokacin tashi kafin a tantance waɗanda suka tsallake gasa karo na farko. Wannan takaitacce kenan. Bayan tsallakewa da tantancewa, washe gari dai bayan gama tantancewa ne Jidda ta samu nasarar shiga cikin ƙasashe guda bakwai da suka tsallake a cikin gasa da aka yi na ƙasashen duniya. Ranar Jidda ta sha kuka wajen yin nata gasar ɗin da suka tsallake. A washe gari kuwa bayan gama gasa aka ƙara tantancewa cikin ƙasashe bakwai da suka haye, aka ƙara tantancewa suka fafata tsakaninsu. Bayan tantancewa ne aka ƙara tacewa. To, ƙasashe uku ne suka yi nasarar wucewa, yayin da kuwa Jidda ta tsallake mai wakiltar Najeriya cikin ƙasashe uku da suka rage har da ita. To alhamdulillah.
A ranar da aka yi gasa na ƙarshe ba ƙaramin cika wajen ya ba, domin kuwa har da sarkin Saudiyya da wasu manya-manyan malamai da manyan mutanen duniyar musulunci da yake ji da su, waɗanda muke matuƙar jin sunayensu da kuma bayanansu a cikin bakunan malamanmu a littattafai na addini da suka riske mu. Ta alhamdulillah. Duka-duka dai ina ji kaman a nan nake son dakatawa a cikin wannan labari namu mai taken mutum da duniyarsa aka ce ya dace ya gyara kayansa da kansa, kashi na 12, wadda ya samu rubutowa daga Bilin Abdulhajiya. Mamar Joli ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Idan na ce Mamar Joli, ina nufin Hajiya Mamar Joli, gwana kuma fasihiya akan aikinta, wato wajen sauya muku kamanni mata kenan fa. Kai ba mata kaɗai ba, hatta maza ma za ku iya garzayowa. To a taƙaice, ina mata, ina 'yan mata, ina amare, ina zaurawa, duk muna maraba da ku. Wace ce ke buƙatar a sauya ta? To, idan na ce a sauya ta, ina nufi fa a yi mata kwalliyar da mijinki ya kasa gane ki, saurayinki ya kasa gane ki. Kai, ba don kar ma ku ce na zuzuta da yawa ba, da sai in ce iyayenki ma sai sun yi da gaske su gane ki. To wannan aikin sai Mamar Joli. Wannan zancen kenan farko so min taɓi. Wannan shine magana takaitacce ga masu buƙatar a yi musu kwalliya a nan yankin Nijar. To alhamdulillah, ga sauƙi ya samu. To ai haƙuri, cikakken bayanin na nan a littafi na gaba da yardan Allah. So don haka sai mun haɗu za ku ji cikakkiyar abubuwan da Mamar Joli ke yi da hajarta. A huta lafiya.